To, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kace, gaskiya akwai baƙon abubuwa da yawa a cikin ƙasar nan. Ni ina ganin akwai wata magana da wani mutum ya taɓa yi man can kamar shekara 2 da suka wuce. Ya ce mana idan ba a yi hankali ba, da ƙyar za a yi zaɓen 2023. A lokacin na ce mashi, don me za ka ce ba za a yi zaɓen 2023 ba? Ya ce shi yana ganin kamar gwamnatin da ke kai yanzu za ta ƙaƙaro abubuwan da za su sa mutanen ƙasa su yi tunzuri, su yi bore, har ya kai ga ya hana a yi zaɓe. Wani mutum a Abuja. To, abubuwan da ke faruwa yanzu, mai ya yi ƙaranci. In za ka sayi mai yanzu, kamar ni for example, na sayi mai 350, na saye shi 330, na saye shi 320. Wannan kuma duk kwanaki uku ɗinnan da suke rana wannan consecutively, wannan na saye shi 320, gobe na saye shi 330, jibi zan tafi Abuja na sayi mai 350. Na wannan ke ƙara nuna mana cewar abubuwan suna ƙara cakuɗe ma ita gwamnatin, al'umma kuma suna ƙara shan wahala. Sai kuma ga magana canjin kuɗi. Magana canjin kuɗi ta zo ƙasar nan. An ce gwamnati ta faɗa, mu mun ji, mun gani, mun karanta, mun ga shugaban ƙasa, mun ga Central Bank governor yana magana a wurare. Mun ga kuma wasu manya-manyan mutane kamar Sarki Sanusi na Sarkin Kano na da suna magana cewa wannan canjin alfarma ce ga al'umma. Mun ji wasu mutane wanda suke masana ne akan harkar tattalin arziki, duk sun faɗi wannan canjin alfarma ce ga al'umma. Amma me yasa za ku kawo alfarma, abin da ke alfarma ga al'umma wanda zai kuntata ma al'umma? Duk abin da ke alfarma ga al'umma ba zai kuntata ma al'umma ba. Yanzu in kana da kan miliyan 5, kana ta neman yadda za ka canja ta, ka kai ta banki, kai kuma ɗan kasuwa ne, kuma kasuwar ka abin take so kuɗi take so, ka je ka so ka zo ka saida, a baka kuɗi ka saya da kuɗi. In ka kai kuɗin nan miliyan 5 banki, ka sa shi a asusun bankin ka, ba ka iya samun miliyan 5 ɗin za ka kai kasuwa. Ƙila da ganin sai wata 3, wata 4, wata 5 kamin ka samu wannan biliyan ɗin sai ka je kasuwa. Abincin gidanka sai dai ka ci bashi, rashin lafiyar iyalanka sai dai ka ci bashi. Wata abubuwan baya yiwuwa ka ce kana abun da zai kyautata ma al'umma, amma sai ya kuntata ma al'umma, ka takura su ƙwarai da gaske har sun yi maka bore. Ni a gani na ba daidai ba ne ba. Kuma ina so in ƙara faɗin wani abu a nan wurin. Na gani ko jiya ne wani rubutu da na gani a wata jarida, shugaban ƙasa ya ce so yake a yi zaɓe muhimmi na kirki a Najeriya, kuma kowane mutum yana iya cin zaɓe. To Allah ya sa, Allah ya sa wannan magana da ya da gaske yake. Allah ya sa ba so yake kamar yadda gwamnonin APC ke cewa ba, so yake wani ɗan takara ya faɗi zaɓe. Abin da ya sa na ce Allah ya sa, 2019, 2019, muna nan zanne muka ga ranar da aka yi zaɓen shi a Daura, bayan ya kada ƙuri'a shi ya taho, 'yan jaridar BBC Hausa Service ya tarbe shi, ya ce mashi ka kada ƙuri'a, ka yi komi da komi. Ya ce idan wani ya ci ba kai bane, ya ce ai babu wanda zai ci sai ni. To in dai har a wancan lokacin ya yadda dole sai shi zai iya cin zaɓe, yanzu kuma ya ce wai so yake a zaɓen kirki, kaga wancan ba zaɓen kirki yake ba kenan, tunda ya riga ya hiddo wanda zai ci. Yanzu kuma yana cewa a'a, shi bai hiddo wanda zai ci ba. Shi yasa watan wasu abubuwan suna ƙara rikita mutane, suna ƙara sa mutane suna shiga wani abubuwa da dama. Amma Allah sarki subhanahu wata'ala, ko duk abin da yake yi yana kawo mutane sauƙin shi. Misali, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takara jam'iyyar mu, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, ya ce in ma an hana ka canja kuɗi, aje kuɗinka. In ya ci zaɓe daga 25 ga wata zuwa 27 ga wata, an rantsa da shi, an ba shi certificate ɗin shi, Zai sa duka bankuna su ringa ansa kuɗaɗen nan kuma a ci gaba da hada-hada da kuɗaɗen. Amma duk kuɗin da ya shiga ba zai fita ba. Yanzu bari in ba da wani ɗan misali da wani ɗan abu kaɗan da na gani shi ma a jarida. Gwamnati, ko in ce babban bankin Najeriya, ya ce ya anshi kuɗin da ya ansa, kuɗin da suke daga hannun al'umma suka maida su a banki cikin wannan 'yan kwanakin. Ya ce wurin tiriliyan 2 da wajen biliyan 700, tiriliyan 2 da biliyan 700 ya ansa daga hannun al'umma. Aka yi mopping ɗinsu out daga hannun al'umma suka koma a bankuna. Amma su kuɗaɗen da aka yi sababbi, wa'anda aka yi, wa'anda za a raba mutane, an ce naira biliyan 300 ne. To ko ɗin saman 'yan kan saman biliyan 700 bai kai ba, balle ka kai har tiriliyan 2. So the problem is, in ma wannan abun yana da advantage, kar a takura ma al'umma, a ba al'umma zan da lafiya. Shin democracy ake? Kowa na kuka, talaka kuka, mai kuɗi kuka, masu mulki kuka, sarakuna kuka. Da Allah a tausaya ma al'umma.
A to ranka daɗe, da ka yi magana akan ku a jam'iyyance, jam'iyyar NNPP, ga abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce game da wannan canjin kuɗi idan Allah Ubangiji ya ba shi dama zama shugaban ƙasar Najeriya. To a matakin ƙasa da kuma jihar Katsina, wani shiri kuke yi?
Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce wadda jama'a sun riga sun anshe ta. Jama'a jam'iyya ce wadda watan, let me tell you wani abubuwa da mutane suka riga suka yarda da shi. Talaka ya yarda da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yarda tsakanin Kwankwaso da Allah so yake taimaka ma al'umma. Ka gani nan wurin, wallahi idan da na duka ba wanda ban tsaya ban zanna da shi ba cikin 'yan takarkar nan. Na zanna da Atiku, na san kowa Atiku, na san abin da Atiku ke iya yi, na san ba abin da ke zuciya Atiku sai ya mulki. Na zanna da Ahmed Bola Tinubu ɗan zama kaɗan, ba ni iya cewa exactly ga abin da Ahmed Bola Tinubu yake ciki, amma na shi da bakin shi ya fito ya ce Najeriya ya gama komi, ba abin da yake so yanzu, abin da ya rage mai ɗaya shine mulki. Shi da bakin shi ya fito ya ce wannan. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya nuna mu talaka cewar ni ba mulki nake so ba, ni abin da nake so in cece ka. Shi ke hawa bisa mota ya sati 3 yana tafiya inda talaka yake, ya bi ka gida gida, gari gari, ya nuna maka cewar ni kai nawa ne, ni naka ne. Gani na zo wurinka in gaya maka cewa mu zo mu taimaki juna, ka zaɓe ni in cece ka, in hitar da kai daga ƙangin da kai ciki. Rabi'u Musa Kwankwaso ne kawai ya tsaya ya karanta ayoyin wahalhalun da mutane suke ciki a Najeriya, kuma ya faɗi yadda zai warke wannan ayoyin wahalhalun. Kuma shi ne ya cika ƙa'idojin da addinin Musulunci ya shimfiɗa. Mu da ke musulmai, addinin Musulunci ya shimfiɗa mana ƙa'idojin da zaka iya samun mutum ka zaɓe shi ka ce wannan ne shugabana. Mutum mai cika alkawari, mutum mai tausayin jama'a, mutum mai jin kai, mutumin da ba ruwan shi da ya takura ma al'umma ko ya saci kuɗin al'umma. Rabi'u Musa Kwankwaso a Kano da ya gwamna, sai da ya ɗauki mutane sun fi 4,000 ya kai su ƙasashen waje suka koyi, suka yi karatun da har yanzu jihohin da ke around suna karuwa da su. Misali, nan kwanan nan, nan cikin jihar mu ta Katsina, wani likita aka ce yana zuwa daga Kano. Na gan shi muka gaisa da shi, na ce mishi ni dan jam'iyyar NNPP ne, an ce muka orthopedic kike zuwa wacce ta ɓata garawa, an ce mun kana zuwa daga Kano, kuma na ganka kamar matashi matashi haka. Sai ce mana eh, ai yana ɗaya daga cikin waɗanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura inda ya suka je suka karatu. Now, kaga mu kenan karatun da ya tura yaransu Kano, ƙasashen waje suka je suka wasu suka ƙware akan likitanci, kaga yayi spilling over to us, muna amfana da shi a nan Katsina. Duk Laraba yake zuwa a jihar Katsina ya aikin likitanci shi. So irin waɗannan mutanen idan Allah ya ba su dama a Najeriya, za su mai da Najeriya wata ƙasa wadda ko me kake so za ka iya yin shi a cikin ƙasa, ba sai ka hita waje kana ba.
To ranka ya daɗe, baka ganin mutane kuma za su ga gashi ka yabi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka faɗi qualities nashi, ka faɗi abubuwan da yake iyawa.
Wanda za su zama sauƙi ne ga ɗan ƙasa ga Najeriya gabaki ɗaya. Amma kuma a wani ɓangaren mutane na ganin cewa ka ma watsar da jam'iyyar, ka fita, ka aje kuma takararka ta ɗan takarar gwamnan jihar Katsina.
To mutane sun yi kuskure. Mutane sun yi kuskure. Ni ɗan jam'iyyar NNPP ne. Har yanzu ina cikin jam'iyyar NNPP. Na yarda da Kwankwaso, na yarda da yana iya taimaka ma al'umma. Kuma ni wallahi ba ni siyasa domin kaina, domin in ci riba kaina. Ni ina siyasa ne don al'umma. Kuma in kan tsaya in nazari, in gashin wake iya yin abubuwan da za su taimaka ma al'umma. In kuma gaya ma al'umma wane zai iya abin da zai taimaka maka. Ni iyakar ganewa ta kenan. Kuma ganewa ta Allah ne ya bani dama na gane da irin karance-karancen da na yi da abubuwan da na yi na rayuwar duniya, experiences ina da sauransu. Kuma ni zan sadaukar da rayuwata har ƙarshenta na taimaka ma mutanen jihar Katsina domin su gane abin da ke daidai. In ba su yi shi ba, su suka ga damar ƙin yi. Amma sun san na faɗi, saboda duk abubuwan da na faɗi can baya sun gani, sun faru, sun san ba san kaina nake ba. Wallahi ina tabbatar maka da cewa na yi nazarin dukkan waɗannan mutanen wanda ke takarar shugaban ƙasa. Ni na san babu wanda yake da inganci, yake da ƙwarewa, yake da ɗan zuciya ya taimaki mutanen ƙasar nan kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ni ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma zan ci gaba da bin jam'iyyar NNPP, zan ci gaba da taimaka ma Rabi'u Musa Kwankwaso har lokacin da Allah ya kawo wannan abin ƙarshe. Yes, gaskiya ne, na ce na aji takarata saboda dina ba ina siyasa ba ne dan in yi takara. Kowa ya sani jihar Katsina, kowa ya sani da na fito takarar gwamnan nema kuma a jam'iyyar PDP. Shekara ta 7 ina aikin da zan yi ma jihar Katsina. Na yi wannan aikin dama don na san Allah na iya bani, Allah na iya hana ni. Wannan aikin da na yi shekara 7, na rubuta littattafai guda 5, kuma na yi launching ɗinsu, na fitar da su ga al'umma. Na ce ga wannan littattafan, aikin da na yi shekara 5, shekara 7 na neman yadda za a ceto jihar Katsina, ga su. In Allah ya sa ni ne gwamna, zan yi amfani da waɗannan dabarun da na gani in yi su, in kuma aiwatar da su. In Allah bai bani ba, ga su na bala su a ciki, kila wanda Allah ya ba ya karanta ɗaya ko biyu cikin abubuwan da ke cikin kaina, kila ya taimaka ma al'umma. Ni na san lokacin da PDP ta fitar da fom ɗinta, in zan iya tuna mutane, ni na san baya yiwuwa ina da naira miliyan 21 in ɗauka in je in sai fom. Kuma na faɗi, mutane da yawa sun san na ce wannan. Abin da ya sa na ce haka nan, saboda ni wallahi ba na so in shiga gwamnati don in sata. Allah ya san wannan. Zan shiga gwamnati don in taimaka ma al'umma ta hanyoyi daban-daban. Kuma na gane cewar wannan naira miliyan 21 da ake nema a lokacin kuɗi ne daidai da albashin gwamna na wata 10. Albashin gwamna na wata 10 wannan naira miliyan 21. Shi yasa na ce ni ba ni da wannan kuɗin, ba ni iya sa su in yi wannan takarai. Kuma da na zanna a cikin jam'iyyar ta PDP a lokacin, na tsaya na fahimta, na gane su waye ke yin takarkarin nan a cikin jam'iyyar PDP. Na gano waɗanda ke ita, na gano waɗanda ko dai wannan ne ko wannan ne, kuma dukkan su na san su, na san ba abin da za su iya yin mutane. Na bar jam'iyyar PDP, na shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya neme ni, na zo muka zanna da shi, mu komo, na komo jam'iyyar NNPP tare da mutanenmu waɗanda suka yarda da aƙidoji irin namu. Daga ƙarshe me ya faru? Ni da mutanen nawu kowa ya ce to kaga yanzu tunda mun, ni na fara cewa ba, tunda yanzu mun komo jam'iyyar NNPP, idan muka ci gaba takarar gwamna, duk mu 'yan gurɗinmu cewa za a yi mun baro PDP domin ba mu iya gwamna, mun dawo NNPP domin mu takarar gwamna. Na ce amma mu bi wannan abin mu bashi open, mu nemo wasu mutane waɗanda muke gani zuciyarmu iri ɗaya tare da su. In muka zo gaba ɗayan mu sai mu haɗu sai a yi. In Allah ya ce kai ne gwamnan, to dukkan mutane in sun yarda suka ce a'a mu wani za mu tsaida, shikenan sai ka je ka ci gaba da wannan abubuwan. Muka nemo su da wanda ke takarar yanzu, Allah ya sa mutum biyu, mutum uku muka nema a lokacin. Ɗaya ba ɗan siyasa ba ne, ba zan faɗi sunan shi ba.
Amma akwai Injiniya Nura Khalil, akwai Ahmed Babba Kaita, kowa ya san shi, yana nan yana siyasa shi a jami'ar PDP, yana takara. Ni ne musu magana, ku shigo mi wannan. Duka wancan guda ya ce shi bai da wani interest na siyasa, bai da, kuma na tabbata yana da buri mai kyau. Ya ce shi bai da wani interest na siyasa as at now. Muna yi Ahmed Babba Kaita magana, yana nan ɗalibi na ne, ne mishi magana, ya ce mana a'a, shi dai yana son ya tsaya ya shawara tukun. To kamin ya dawo gare ni kan shawarar, ya koma jam'iyyar PDP. So ya kasance muka zo muka yi wannan abu. Ni ban taɓa tunanin in yi deputy governor. Ni ne deputy governor? Ni ban ɗauki deputy governor wani abu ba. Wallahi ban taɓa ɗauka shi wani abu ba. Amma na yarda da ɗan takarar gwamnan namu, na yarda ina iya teaming up da shi, wata muna iya zama mutanen da za mu iya kawo ci gaba idan muka gane juna. Already na riga san shi tun 1990. In muka gane juna muka yi aiki tare, to eventually wannan aikin ba zai yiwu ba. Ba yadda, ba aminci, babu respect zan iya faɗi su abin gannan. To kuma ni da ba wani abu nake so in yi wannan ba. Ni abin da ke so in taimaka ma al'umma. How can I continue abin da ba a yarda da ni, babu respect, babu kaza kaza, babu komai? So wanda da ke tunanin ina dan na ce na aji takara na bar jam'iyya, ba gaskiya ba ne. Ni a philosophy dina, a abin da nake tunani, ni ba mukami nake nema na gwamnati. In Allah ya niyya kawo shi, zai kawo shi wallahi. In ma bai kawo, abin da na yi ya ishe ni. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Zan kuma yi ta sadaukar da kaina ga al'umma har ƙarshen rayuwata. So the issue is, ina nan jam'iyyata ta NNPP, ban bar jam'iyyar NNPP ba. Duk abin da nake iya yi zan yi shi a NNPP. Amma takara ce na ce ba zan iya ci gaba da takara ba, saboda ko aure abu biyu ne ke riƙe aure. Abu biyu ke riƙe aure: mutunta juna da yarda da juna. In babu wannan abubuwan guda biyu, in ɗaya ne ma babu, kana iya ka daure. In babu wannan abubuwan guda biyu, ba a iya zama aure. Miji bai mutunta matar shi, bai kuma yarda da ita ba. Mata ba ta mutunta mijinta, ba ta kuma yarda da shi ba. Ai babu abin da ke akwai. Kuma wannan abin mutane abin da ba su sani ba, dama already ni da ɗan takarar gwamna tun watan Oktoba, 6 ga watan Oktoba, 6 ga watan Oktoba, wata 5 kenan, tun da yau 3 ga watan February, saura kwana 3 ya zama wata 5. Wata 5 kenan muka yi magana ni da shi a waya. Magana ta kai ta minti 50, kuma duka magana da na yi da shi na rikodin ɗinta, saboda na san cewa wasu abubuwan dole sai sun sake faruwa. A cikin maganar da muka yi, mun yadda a zo in zo za mu ci gaba, zan ci gaba da wannan abin da nake yi. Mai gidana ne, na san shi, ya san ni, mai gidana ne, muna aiki da shi a PTF. Zan ci gaba da abin da nake yi, amma in aka ci zaɓe, ran da duk Allah ya sa aka ci zaɓe, ran da ka anshi katinka, katin shi na wanda ake ba da certificate na cin zaɓe, to a ranar zan rubuta na ajiye maka deputy gwamna, ka ɗauki wani mutum daban, da ni ban yadda da irin abubuwan da ake taimawa. Wallahi tallahi haka muka yi da shi a cikin waya. In kuma Allah bai sa aka ci ba, shikenan, Allah ma ya raba, ba sai an yi wani abu ba. Wata 5 da suka wuce muka yi haka. To sai abubuwan a wancan lokacin mutuntawa ne babu da karramawa da ka ɗauki a maida ka wani abu. Shine ni ban yi da in aiki wulakance ba, ban yi da in zama wulakantaccen mutum ba, ko ina ne ko mene ne shi, ba abin da za ka yi ka wulaƙanta ni, ko kai waye duniya, ko kai waye duniya, in ka wulaƙanta ni sau ɗaya za ka wulaƙanta ni. Billahi la ilaha, ba ka iya wulaƙanta ni sau biyu, saboda ba ka ƙara gani na wurinka, ko kuma ka ƙara gani na in za gani, balle ka ƙara wulaƙanta nan ya zama na biyu. Amma wannan abu na daure na wulaƙanta ya kai sau 15 wallahi. Na daure aka ta yi, to abu ya zo ba yadda. To ya za ka yi kai wulakantacce wanda ba a yarda da shi ba? Ai abu ya kai ya kai intaha. That is the only problem. Kuma shi ya yi appointing ɗina, shi ya zaɓe ni in mashi running mate, shi na rubuta mu takarda na cewa wannan abun ban iyawa, kuma na gaya mai dalilai na guda 34 Guda 34 a cikin takardar na kai aika mashi ita, na cewa ga dalilai na da yasa wannan abun ba zan iya yin su ba, ba zan iya yin shi ba. So ina ƙara tabbatar mu al'umma cewa ni ɗan jam'iyyar NNPP ne, ina nan a jam'iyyar NNPP, zan ci gaba da yin abin da nake ganin shine daidai, in kuma sa mutane ra'ayin su zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ni ina da yakinin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai kawo sauyi a ƙasar nan. Talaka da can bai sha jan miyar ba, yanzu sai ya sha jan miya da man shanu in dai Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Allah ya ba mu sa'a.